Bismillahirrahmanirrahim. Azal kashi na 5. Mun tsaya daidai inda shi ɗin da kansa a tsayen da yake yana haƙi, zuciyarsa tamkar za ta ɓallo ƙirjinsa ta fito, hawaye ke wanke masa fuska. Ganin idan ya zauna yana iya kashe ta ya saka ya kashe Ganin idan ya zauna yana iya kashe ta ya saka kansa a uku ya saka ya juya kansa yana sarawa ya nufi hanyar fita. A lokacin da ya fito waje idanuwansa suka sauka a kan maƙocinsa da kuma limamin unguwarsu suna tsaye daga nesa daga gidan kaɗan, amma dukkan alamu gidan hankalinsu yake. Yana yin ido huɗu da su kunya ta kama shi mai tsanani, takaicin kansa suka rufe shi. A hankali ya dakata ya so juyawa, sai dai maƙocinsa ya ƙi ba shi dama. Ya ƙaraso inda yake tsaye ya miƙa masa hannu yana masa sallama. Hannun nasa ya kalla sai ya ringa jin ɗari-ɗari bashi nasa, don maƙocin nasa a wanke yake tas, ga casbin shi a hannunsa yana ja har wani ƙamshi yake yi. Shi kuwa nasa hatta miyar da ya ci jiya da daddare bai wanke ba. Sai kunya ta saka shi kallon nasa hannun ya nemi noƙewa. Ƙarasowa liman ya riƙo hannun nasa suka yi musabaha, dole yana kallonsa shi ma a tausashe ya ce, "Shin ka yi sallar asuba?" Wata kunya ce ta sake kama shi. To rabonsa da yin sallar asuba a kan lokaci ai har ya manta, don haka ya sadda kai yana cike da jin kunya. Ajiyar zuciya liman ɗin ya sauke a tausashe ya ce, "Mu je ka gabatar da sallah, ita ce abin da take gaba da komai a yanzu, bismillah." Kama hannunsa kamar ƙanin shi ko ɗan gidansu suka saka shi gaba, ba da niyyar tozarci ba, a'a, da niyyar taimakonsa, don kuwa kasancewarsa mutum da ke rayuwa cikin halin maye bai hana masa girmama duk wani mutum a unguwarsu ba. Dattijawan unguwar na bin sa da addu'ar shiriya da kuma fatan Allah ya shirya matar shi, don babu wanda bai san wace ce ita ba, ɗabi'unta a bayyane suke ba a ɓoye ba. Irin yadda take yi wa Rauda kuwa da ƙaninta ya zamo kowa ya yi mata wani kallo, ga shi dai ƙiri-ƙiri tana son mayar da yarinya kamar wata mai zaman kanta. A koda yaushe cikin zance da masu motoci a ƙofar gida, a koda yaushe tana karɓar baƙi a ƙofar gida. Maƙocinsa na hannun dama ne da liman ɗin suka zauna sai da ya gabatar da sallar asubahi har ƙarfe 7 na safiya ta gota sannan suka zauna tare da shi. Cikin natsuwa da kula suka ringa yi masa nasiha da nuna masa illar wannan rayuwar. Abin da ya riga ya sani ya kasa zaunawa ya yi wa kansa faɗa saboda ba shi da mai tunatar da shi. A tausashe liman ya ce, "Babu yadda rayuwa ba ta zuwar ma bawa, kuma komin girman laifinka idan ka tuba Allah mai karɓar tuban bawansa ne. Babu abu mafi hatsari irin maye. Maye ba shi da amfani Malam Umar, mai yin maye ba shi da daraja kuma bai san abin da yake yi ba. Kana da 'ya'ya 'yan mata ga namiji masu buƙatar taimakonka. Don Allah ka ceci kanka ka daina wannan halayya, ka rufa wa kanka asiri kar ka samu matsala a wajen aikinka. Domin rayuwa yau kana gani idan mutum ba shi da aikin yi damuwa ce. Ga shi kai ɗin nan uba ne kuma magidanci Malam Umar." Maƙocinsa Alhaji Ashiru mutum ne mai abin hannunsa daidai gwargwado kuma mai kyauta da taimako. Ya jima yana da burin ganin sun samu kusanci da maƙocin nasa da ke gaishe shi idan ya gan shi ko a ina ne Allah bai yi ba sai yau. Ya dube shi da kula sosai ya ce, "Kowane bawa da irin tasa jarrabawar tasa Umar, kuma ta kowa lulluɓe take. Babu abin tsoratarwa a wannan duniya sai irin yadda babu wanda ya san ranar mutuwarsa. Idan ma babu mutuwa Malam Umar akwai tsufa wanda ke yi wa mutum faɗan garaje ya bar faɗan garaje gare ta ta bar bawa da shi ta gani. Malam Umar, duniyar nan mutum na yi wa kansa abin kirki ma ya ƙare balle yana wasa da damar da Allah ya ba sa. Ba ma kamar sallah ka kiyaye haƙƙoƙin Ubangiji. Nauyi a wuyanka ya rataye, kai ne uba kuma uwar 'ya'yan nan, ka yi ƙoƙari ka fi ƙarfin zuciyarka ka fuskanci rayuwarka daidai abin da ya dace da.
Da kai. Idan kana buƙatar taimako ko na mene ne ka same ni, insha Allah ni zan kawo dukkan tallafin da ya dace. Kana da halayya masu kyau domin kaf unguwar nan babu wanda zai ce ga abokin gabarka ko wani abin ya haɗa ka da wani saboda dukiya ko 'ya'ya, haka kuwa babban alkhairi ne. Shi yasa yanzu na zo shiga gidana daga masallaci na ringa jin hayaniya na tashi ƙasa-ƙasa. Haƙura na taɓo liman muka yi ya jira ka, ba don mun saka maka ido a shige da ficen gidanka ba ne, a'a. Damuwa muka yi da ɗan uwanmu musulmi muka kasa haƙuri sai mun sauke nauyin haƙƙin maƙwabtaka. Sosai uncle ɗin Rauda ya ƙara jin zuciyarsa ta yi sanyi, hakan ya sa shi ma ya gyara zamansa yana sauraron nasiharsu da kuma tunatarwa a kan gobe ƙiyama da ƙiyamarsa. Ya shiga halin tunani idan mai kasancewa ta same shi a irin wannan hali me zai ce wa Ubangijinsa? Tsoro ya kama shi ainun, hakan ya sa ya zauna tare da su suna ta zantawa. A cikin gida bai san ya fita ya bar wa Rauda gagarumin rikici ba ne. A lokacin da ya fita Mama ta gama kukanta ta miƙe ta nufi ɗakin su Rauda ta bankaɗe kasarin da ke ƙofar ɗakin ta shiga rai ɓace ta ce ta miƙa mata hannu ta ce ba ni. Gaban Rauda ya yanke ya faɗi, dama ta san a rina wai an ari zanin mahaukaciya. A hankali bayan ta sake riƙe hannun ƙaninta da ke rawa ta ce, Mama, jiya dare ya yi, gudun kar in yi mishi ya sa na dawo gida don kar na yi dare ki kasa barci ba a rufe gida ba. Sai da maman ta ɗan ƙanƙanta ido tana kallon ta kafin ta shiga gaba ɗayanta ta ja 'yar kujera taya ni tsegumi da ita ta sanyo ta ɗakin ta zauna tana kallon Rauda ta ce, amma ban taɓa ganin 'yar baƙin ciki mara mutunci irin ki ba. Ban taɓa ganin munafuka algunguma irin ki ba. Don ubanki na taɓa zaman jiran ki idan kin fita ne? Nan ko zance kike yi sai ki kai ƙarfe 12 na dare a waje kina yi, na taɓa zaman jiran ki ne? Ki saurare ni da kyau, na rantse maki ƙarya kike yi. Kin ga yau idan baki bani abin kirki ba sai na muku horon yunwa ta wata guda cir, kuma sai kun bar min gidana tunda kin san ba ubanku ne ke biya ba. Ke in ban da raini da wulaƙanci da baƙin ciki har ni za ki kawo ma wannan magana? Ai ba ubanki ya kawo ni duniya ya tafi ya bar ni da wahala ba balle na zauna ciyar da ƙanɗamemiya kamar ki a banza ba. Na faɗa maki ki fita ki nemo min kuɗi, ba ruwana da wata yaya. Matsalar kuɗi idan kuwa tsiyar da iyayenki suka mutu a cikinta za ki nuna min ba matsala. Dama ke kin san har ki mutu ba za ki mallaki abin kanki ba, amma ni wallahi sai kin nemo min in ba haka ba. Da ƙarfi ta janyo Abdulhakim da ta riƙe hannayensa ta kwashe shi da mari da ya saka Rauda riƙewa ta janye shi. Jikinta na rawa ta kafa fuskar Mama da kallo. Mama kuwa ta miƙe tana kallon ta ita ma ta ce, duka na zaki yi 'yar marasa mutunci? To wallahi na faɗa maki idan baki nemo min kuɗi ba sai na hallaka wannan kafin na hallaka uban naki, ke ma na hallaka ki. Ba kin faɗa min saboda su nake taka ku ba, zan ci gaba da taka ki ko bayan na hallaka su in dai kika yarda kika yi wasa da umarni na, 'yar matsiyata mai shaggun idanu kawai. Ki miƙo min shi ya je ya miƙa min sulfe tunda ba ubana da ke kabari zan taso ya kai ba. A hankali Rauda ta sake tara hannunta tana kallon ta a taushashe a yanayin tsarin halitta ta ce, ki ba almajiri ya kai zan biya. Ki bi ni bashi zan kawo maki. Ta tsura mata ido ta ɗan tsura mata ido ta yi kafin ta juya ta fita tana sababi da aibata Rauda. Da yawan lokuta takan so ta kai hannunta jikin Rauda, sai dai tun ranar da Rauda ta riƙe 'yarta ta yi mata tsinannen duka ta gama dan ta ga mama na zagin iyayen Rauda ana zaman lafiya, ita ma ta kalle ta ta zage ta, ita ma kuma ta nuna mata bata da hankali. Mama ta yi ta yi ta ƙwace ta ta kasa, ƙarshe ma Rauda ta yi kukan kura ta hankaɗa mama da 'yar tata. Sai da mama ta fi wata tana zuwa ana murza mata bayanta dan bayan ta je ta faɗa ta ji rauni sosai. Shi yasa idan Rauda ta miƙe tana huci sai mama ta ringa kiyaye abin da ke saurin fitar da ita daga hayyacinta, wato zagin iyayenta.
Mama na fita Abdulhakim ya rungume Rauda yana fashewa da kuka ya ce, "Anty, tsoronta nake ji, kashe ni za ta yi." Ita ma zuciyarta ce ta karye amma ta ƙi nuna masa. A hankali ta zaunar da shi ta zauna ta ɗora kansa saman cinyarta tana shafawa a tausashe ta ce, "Dama akwai wanda ya isa ya ƙarar da kwanan wani in ba lokacin mutum ne ya yi ba. Haba boy ɗin anty, ka daina faɗar haka ka ji? Insha Allah babu abin da zai same ka sai abin da Allah ya ƙaddara maka ka ji? Faɗa min me za ka karya yau? Za ka je ka siyo ne ko na je na siyo maka? Yau za ka je makaranta kuwa ɗan ƙanina?" Ajiyar zuciya ya ringa saukewa a jejjere, da sauri ya gyaɗa mata kai ya ce, "Anty, zan je. Kin ga malaminmu na Islamiyya ya ce ko me aka yi wa bawa ya bar wa Allah, sakayyar Allah ta fi kowa, Allah zai saka masa ya saka shi a aljanna. Amma kuma ya ce bawa ya kasance mai yafiya. Na yafe ma mama anty, kin ji?" A hankali ta ɗauke hawayen da ke gurbin idanuwanta ta lalubo kuɗin da ke cikin rigar mamanta ta miƙa masa don idan ba ta saka kuɗin a nan ba tana kwance za a lalube ta a kwashe abin da ta ajiye. Ga shi nauyinta da na Abdulhakim a wuyanta yake. Mama na iƙirarin hana masa abinci, dama ba da su take yi ba ai. A tausashe ta ce, "Maza karɓi ka je ka siyo mana abin da ranka ke so, bari ni in zuba maka ruwan wanka, idan ka dawo ka yi sai mu je na kai ka makarantar, daga nan na kai ka wajen Inna, za ka je dai ko?" Cike da farin ciki ya amsa ta, "Zan je," kafin ya miƙe ya fita da gudu daga gidan don kar ya haɗu da mama ko yayarsa su daki banza su ƙwace kuɗin. A hankali Lauda ta ƙarasa bayan ta yi wanka da brush ta fito ta ɗaura alwala ta shige ɗaki don gabatar da sallar da aka saka ta yin latti don dole. Idan 'yar gidan Mama ta bi da Inda 'yar gidan Mama ta bi da kallo a lokacin da ta shige ɗaure da zanin ƙirji, cinyoyinta duk a fili da can wajen wuyanta da hannayenta da kuma gashin kanta. Baki ta taɓe kwasa ta ce, "Duk kyanki sai na auri mijin da ya fi ki in ji Mama, aikin banza kyan banza." Bayan ta gama sallar carbin da ke hannunta tana istighfari. A hankali ta fashe da kuka tana haɗa bayanta da jikin bangon ɗakin su mai ɗauke da datti. Dan a gida idan akwai wajen ajiye komin tarkace ɗakin su ne. Duk yadda ta kai ga gyaran ɗakin a banza ne tunda dattin cikinsa ya ishe shi. A hankali take kukanta mai gunji da ratsa zuciya. Shin ina za ta saka ranta ne? Ina ake so ta kai kanta ne? Don ta haɗu da maraici shi ne ya zama laifi? Me ta da zafi haka? Tana bakin ƙoƙarinta don ganin ta faranta ran Mama, amma ba za ta taɓa jin arzikin mutuntawa ba balle arzikin a ɗauke ta tamkar 'ya. Me Mama take tunani? Dama ita ba ta saka wa ranta za ta yi aure a duniya ba, saboda ba za ta yi aure ta haihu ta mutu ta bar abin da ta haifa ya ga irin izinar da take gani a rayuwarta ba. Hakan kuma ba za ta taɓa sakawa ranta za ta yi arziki ba, sai dai nacin da Mama ke mata na yau da kullum kan cewa a duniya babu matsiyaciya irin ta, dangin tsiya, don iyayenta da 'yan uwanta sun rasu a halin talauci wanda Allah ne ya halicce su a haka shi kenan sai ya zama abin zagi. Idan ta samu zama irin wannan takan ji tamkar zuciyarta za ta tsaya. Ita a zuciyarta babu gurin farin ciki, babu gurin tunanin samun jin ƙai a duniya. Mutum biyu ke saka ta canza tunani lokuta da dama, Bara'atu da Abdulhakim. Ita Bara'atu ta riga ta san lagonta har tana saka ta dariya da murna. Shi kuwa Abdulhakim yana da uwa da uba a duniya da dangi, amma irin rayuwar da yake fuskanta mahaifinsa ya ƙi ba da shi wa dangin mahaifiyarsa, ya sa ya ɗauka ita ce duniyarsa, ita ce uwarsa, ubansa, danginsa. Da sauri ta shiga share hawaye tana cire hijabinta, ganinsa ya shigo da sallama hannunsa ɗauke da baƙar ledar da ya siyo kayan karin nasu. Sai farin ciki yake, ya nemi waje ya zauna yana faɗin, "Anty, har da kifin balbali mai ayaba yau na siyo mana." A dole ta ƙaƙaro murmushi tana gyara zama ta ce, "Ayya, bari na wasa haƙorana, sarkin cin daɗi ya samo mana kayan daɗi." Shi ma farin ciki ne ya mamaye zuciyarsa. Ya buɗe ya miƙa mata da nasa sannan ya ba ta canjinta. Murmushi ta yi ta riƙe canjin a hannunta tana tunanin yau ko ɗan ishe ta zuwa wannan gagarumin restaurant ɗin mai suna Abusa don ta so ta yi sabon kamu ko ta samu masu nauyi. Amma kuma ba za ta yarda ta tsaya daga nan ba sai ta samu baki ko uku ne yau idan ta ɗan samu kuɗin da ta ba mama ko A bar Abdulhakeem ya kwana cikin natsuwar zuciya ba zagi bare hantara. Suna gama cin abincin ta haɗa ledodin ta raka shi bakin bayi ta tsaya ya shiga wankan, yana fitowa ta bashi brush ɗinsa ya wanke bakinsa sannan ta raka shi ɗaki ta kuma tsaya ya saka kayansa na islamiyya domin yanayin ƙwaƙwalwarsa ƙin ɗaukan sa suka yi a boko, don yanayin Abdulhakeem sama-sama ne. Cikin natsuwa suke tahowa daga ɗakin su zuwa falo tana riƙe da hannunsa yana magana ƙasa-ƙasa. Murmushi ta yi ƙasa-ƙasa ta ce. Murmushi ta yi maganar da ya yi ƙasa-ƙasa ta ce, "Ba Abdul ba ne bawa, Abdul ne kuma kai bawan Allah ne ba mutum ba boyin boy." Ɗan raɓewa ya yi jikinta a lokacin da za su fice sakamakon ganin Mama ta doso falon ita ma. Dakatawa ta yi har Mama ta shige sannan suka fita kusan suna sauke ajiyar zuciya a tare. A nutse suke tafiya tana riƙe da hannun Abdul har suka ƙaraso kusa ƙasan masallacin daidai inuwar su Malam da su Liman. Kamar yadda ta saba gaishe su a mutunce ta duƙa ta gaishe su sannan suka yi gaba. Suna ɗan yin gaba kaɗan muryar babansu ta saka su dakatawa suka juyo kusan a tare. Da ɗan mamaki saman fuskarta ganinsa sanye da farar jallabiya kuma yanayinsa na nuna wanka ya yi har da ƙamshin turare ta ce, "Baba." Shi ma murmushi ya yi yana kawar da mamakinta, don sarai ya karanci mamaki ne ya kama ta ganinsa a unguwa a irin wannan lokaci. A da idan suka yi faɗa da mamansu ya koma gidan giya kenan sai ya yi niyya don kansa ya huce zai dawo gida. Da kula ya ce, "Ina za ku je?" Ɗan murmushi ta yi tana jin kamar ƙwalla na neman cika mata ido ta ce, "Makaranta zan raka shi, daga nan na kai shi wajen Inna ya masu kwana 2 in bai tadda rigima a kawo shi wajena ba." Murmushi baban ya yi cike da jin tausayinsu don ya san saboda su sun yi rikici ne za ta matsa shi nesa da ita kar mamansu ta dake shi. Yana lalube aljihunsa ya ce, "Bari na ga ko na alewa na baka ɗan gidan antinsa." A aljihunsa babu wani abin kirki ko ƙwandala babu don bai yarda ya zauna da kuɗi da ya yi niyyar yi mata siyayyar kayan makaranta ba, gudun kar matarsa ta sace kuɗin. Da 'yar kunya ya dube ta zai yi magana ta yi gaggawar faɗin, "Baba muna da canji a nan fa, zan ba shi ko Abdul ɗin Baba?" Abdul ya ɗaga yana ɓangarar da dariyar da ta wuce misali yana kallon baban nasa. Shi dai ya san babansa ne amma ba wata shaƙuwa a tsakaninsu sai ta shimfiɗar fuska. To yaushe ma baban ya zauna balle har ya wani shaƙu da shi? Umar sai ya ji wani iri a zuciyarsa, yarinyar nan ba aikin fari take yi ba ba na baƙi ba amma kuma a wajenta ake amsar kuɗi. Ya Allah ya sa Rauda ba ta yi wasa da mutuncinta ba duk rintsi. Kasa cewa komai ya yi sai jaddada mata da ya yi yana wajen su Liman. Hakan ya saka ta farin ciki sosai a zuciyarta suka tafi ita da ƙanin nata a ƙafa har makaranta. A lokacin da ya shiga ya zauna suka gaisa da Malam yana ta faman yi mai annuri. Ta dawo ƙarƙashin suka ta zauna don sai an tayar da su ta kai shi wajen Inna ta koma gida. Ta zauna ta shiga contact ɗinta a hankali tana dubawa don son ganin wanda ya dace ta saka wa hi, wanda yake nacin son ganinta kuma ta san idan ya zo baya tafiya bai yi mata alkhairi ba. A gaskiya ta ƙirga mutane da yawan gaske har sai da ta saki murmushi mai ciwo tana kallon cikin makarantar su Abdul a ranta ta ayyana sai ka ce mai zaman kanta. Wannan ko mai sana'ar amsa a hannun maza ta biya masu buƙata ai sai haka. Babu kalar wanda ba ni da shi ni Rauda. Sai kuma ta sauke ajiyar zuciya. Ta ƙare tunani don ba ta so ta ɗaga wa kanta hankali a tunanin da ba zai fisshe ta ba. Mutum biyu ta iya taɓowa saboda ba za ta taɓo sama da haka ba, ta haɗa su a ƙofar gidansu a yi abin da aka taɓa yi. Ta haɗa samari aka shiga faɗa Mama ta rufe mata gida a ranar sai dai gidan maƙota ta kwana. Mama ta ce ba za ta saka a zo a kwashe ta a kai ta police station ba. Cikin ikon Allah biyun nan da ta zaɓa suka amsa gayyatar ta cikin dabara domin babu wanda ta nuna da saninta ta taɓo shi. Cikin yanayin kissar da ta koya ala dole don ta kuɓutar da kanta ta iya yarda da son ganin da suke yi da ƙyar bayan ta sharɗanta masu tsakanin magariba zuwa isha'i da kuma bayan isha'i zuwa ƙarfe 8 don daga nan ne za ta je restaurant ta samu ko da awa ɗaya ne ta dawo gida. Tunda Abdul baya nan ba ta da damuwar da ta bar Da ta bar wani a gida balle ta dawo a gaggauce. Idan kuwa kwana za ta yi a can, da wahala a gane ba ta kwana gida ba balle a damu wani. Sai da aka sauke su daga makaranta ta raka shi gidan Inna. A hanya suka sayi 'yan furut suka je wa Inna da shi. Sosai Inna take masa oyo tana ɗan goge yawun da ke ɗan zubarwa kaɗan ta rungume shi tana shi wa Rauda albarka tana faɗin yau ya tuno ni, oh mijina Allah ya sa kar ka yarda ko da kwana 2 ne ka yi min kar ka ɗora min rikicin anti anti. Rauda na kallonsa ta ce zai zauna insha Allah ko Abdul ɗin Baba. Kai ya ɗaga ya shige ɗakin Inna yana jijjiɓo kayan wasan da Rauda ke kawowa a ajiye nan in dai tana so ya mora. Kaya masu kyan gaske don da yawa ya wuce shekarun wasa da su amma ita ɗin ta gani sai ta kwaso ta kwaso ta jibge masa. Shi yasa a kullum idan Inna da ke matsayin kakarsa ta wajen uwa ke girmama Rauda da binta da addu'a. Ko mahaifiyarsa da ke wata ƙasa tana aure a kullum idan ta samu halin yi wa Rauda alkhairi takan yi mata hakan kuma tana binta da addu'ar fatan alkhairi don ta yi mata komi da take kula da ɗan gudan jininta. Da dabara Rauda ta tafi gudun kar ya ganta ya ce sai ya bi ta. Tana fitowa ta tari ɗan sahu ta yi masa kwatancen salon ɗin da take gyaran kai wajen Maman Aisha. Tana zuwa ta tarar da mutum biyu ne gabanta don haka ta zauna ta shiga chatting tana ganin kiran Atu ta ƙi ɗagawa don ta yi alƙawarin sai ta yi sati 2 cir za ta je gidanta ta yi mata fatan alkhairi sannan ya zama sai da dalili domin ba za ta taɓa ajiye ƙafa gidan aminiyarta ba don gudun abin da zai je ya dawo. Ana gamawa wacce ake gabanta aka kama gashinta. A hankali aka canza gashin kanta sosai a hankali da aka tsefe gashin kanta sosai ka sha mamaki ashe dunƙulewar nan da ta yi masa dunƙule ainihin yawansa da kyansa da tsayinsa. Wanke mata shi aka yi aka saka ta cikin na'ura mai busarwa mai ɗumi sannan aka shiga gyara mata faratunta da hannayen ƙafarta aka saka ƙafar cikin wani abun wankewa aka shiga wanke mata ita. Dama ba ta da wani datti amma a haka aka wanke mata ita tas har tana ɗaukan santsi a takalmin da ta saka. Hannayenta kuwa cikin wata na'ura mai ɗumi aka saka su suka ɗauki ɗan lokaci aka ciro mata aka saka gyaran faratun sannan aka shiga warware gashin ana tambayar ta abin da take so a yi mata da gashin. Da ɗan murmushi ta ce Mama Aisha kar ki sa masa komi ɗaure min kawai. Mama Aisha ta yi ‘yar dariya ta ce dama na sani, shin yaushe za ki fara kitso ne da gyaran gashi a yi maki ko kaloli masu kyau. Ni da ina da ko rabin gashin kanki ne da an shiga uku. Murmushin dai ta yi ta buɗe bayan wayarta ta ciro kuɗinta ta bata ta yi mata sallama ta nufi gida a lokacin har yamma ta yi sosai ana dab da kiraye-kirayen magariba. Masu saurare ku yi haƙuri mu ɗan dasa aya a nan sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Sai an jima.